Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhun. Barkanku da sake kasancewa a tare da mu a cikin wannan tasha ta mai albarka, AMD TV Hausa. Idan ya kasance wannan ne shigowarka ta fari cikin wannan tasha ta mai albarka, sai ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za mu samu damar sanar da kai da zarar mun ɗora sababbin ayyukan namu masu inganci. Kamar yadda wannan tasha ta mai albarka ta shahara wajen zakulo muku sababbin labarai a cikin masana'antar ta Kano ko kuma wajen masana'antar ta Kano. Kamar yadda muka saba, mun kawo muku labari ne akan shahararren mawaƙin nan Dauda Kahutu Rarara akan wata waƙa tashi da ya saki sabuwa, wacce yake sukan shugaban ƙasa Muhammadu Buhari akan matsalar tsaro a cikin sabuwar waƙar tashi mai taken "Ƙasata". Daga Comrade Abba Pantami, 'yan Najeriya sun caccaki shugaban mawaƙan nan na Muhammadu Buhari da manyan 'yan siyasar Arewa Dauda Kahutu Rarara akan sabuwar waƙar nan da ya yi da yake sukar gwamnatin Najeriya ta fannin gaza samar da tsaro a cikin ƙasar Najeriya. Mawaƙin Dauda Kahutu Rarara ya yi ƙaurin suna wajen waƙewa da kuma yabawa Muhammadu Buhari, kuma yana kan gaba-gaba cikin sahun waɗanda suka yi masa kamfen don ganin cewa ya samu tazarce a wannan shekara ta 2019. Sabida haka ne ma shugaban ƙasar ya naɗa shi a matsayin shugaban mawaƙansa. Sai dai kuma mutane da dama sun cika da mamaki a lokacin da suka waye gari da sabuwar waƙarsa wacce ta bayyana a shafukan sada zumunta, wacce a ciki yake ƙalubalantar gwamnati.